Dan takarar jam'iyyar APC shine Murtala Sule Garo, Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Dr. Barau Jibrin Maliya. Mu kuma muna tsagin Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Mu ba mu da wani ɗan takara a jihar Kano da muka sani sai shi.
Wai ka daina tallan Barau ne?
A'a, ni ba dan me zan tallan Barau. Ai ina ɗaya daga cikin wanda suke zargin cewar 'yan tafiyar Barau su ne sai ba jam'iyyar APC. Sakamakon sun ki tsayawa jam'iyyar APC ta yi tsari ta fitar da 'yan takara qualitative, yasa suke ɗauko mutumin da yake ya fi kowa girma a jam'iyyar APC domin a zo a jagula jam'iyyar APC da shi. To, ina tafi da tallan ɗan takara na a jam'iyyar APC. Kamar yadda kowa ke shigowa ya baza hajarsa ya tallan wanda yake so. Wanda kuma jam'iyyar APC nan jam'iyya ce wadda ta kasu gida biyu, domin jam'iyya ce dunƙulalliyar jam'iyya wadda mutane suka ɗauko ta tun daga farko har zuwa ƙarshe. Wanda a yanzu haka zalika mutum ɗaya daga ciki kuma wanda suke da riƙe da makaman gwamnati suke so lalle zo su tarwatsa kan wannan jam'iyyar, su kori na ciki, su kafa nasu, sannan kuma su ɗauko wa'inda suka riƙe a zuciya su musu hukunci. To da haka ni ma na zo tallan ɗan takara ta wanda na san duk duniya, ko kuma in ce duk jihar Kano, tun daga kan matasa, mata, iyayen yara, tsofaffi, sun san mutum ne mai alkhairi, kuma sun san mutum ne wanda idan ya samu gwamna a jihar Kano zai amfana kansa.
Wai kana magana takara tun a wannan lokacin, ina magana da ake ta ɗinke barakar da take a tsakanin 'yan takarkarin da ake da su a yanzu?
zai amfana To waye ɗan takarar jam'iyyar APC? Ɗan takarar jam'iyyar APC shine Murtala Sule Garo, Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Dr. Barau Jibrin Maliya. Mu kuma muna tsagin Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Mu ba mu da wani ɗan takara a jihar Kano da muka sani sai shi.
Wai ka daina tallan Barau ne?
A'a, ni ba dan me zan tallan Barau. Ai ina ɗaya daga cikin wanda suke zargin cewar 'yan tafiyar Barau su ne sai ba jam'iyyar APC. Sakamakon sun ki tsayawa jam'iyyar APC ta yi tsari ta fitar da 'yan takara qualitative, yasa suke ɗauko mutumin da yake ya fi kowa girma a jam'iyyar APC domin a zo a jagula jam'iyyar APC da shi.
Amma kai ma a baya mun jiyo ka a tafiyar Barau, kuma mun ji ka kana kare muradan Barau.
Ni na yi tafiyar Barau sakamakon a tunanina a lokacin tafiya ce waɗanda za a bi kowa ya ra'ayinsa, tafiya ce wadda za a amfana 'yan dangwale, tafiya ce wadda za a amfana wa mutanen da ya kamata su mutanen da suka mutu a jam'iyyar APC. Amma daga baya sai muka gane cewa wannan tafiyar ba tafiya ba ce, sai muga cewa a'a, to ai ga wani mutum ɗaya can daga gefe wanda shi ba mukamin gwamnati ba ne da shi, bai kuma taɓa riƙe mukamin gwamnati a jam'iyyar APC ba, yana amfana mutane, yana amfana wa 'yan shaye-shaye, yana ɗauko duk wata hanya da za a ba a kawar da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Ya ware kuɗi sama da naira biliyan 1 domin duk inda wani ɗan shaye-shaye yake a jihar Kano, ba cin zarafin shi za a yi ba, ba hukuma ta sa ta kama shi ba, za a kira shi ne a zauna da shi, a ji me yake buƙata, a koya masa hanyoyin tarbiyyar da ya samu sana'a, a ɗauko wasu ƙwayoyi masu kyau na za a bashi ya sha domin gujewa wannan abin da yake ta'amalin miyagun ƙwayoyi da shi. Sannan ya ɗauko hanyoyi, no, ina zuwa. AA Zaura ba kamar ɗaya ba ne daga cikin wa'ancan mutanen. Ba wanda a jam'iyyar APC yake ɗauko mutane, yake taimakon mutane. Wannan Barau Jibrin Maliya mukamin gwamnati ne a hannunsa. Da haka ba mu koshi Barau Jibrin Maliya ba daga ciki, amma muna yi masa fatan alkhairi ko muna masa addu'ar cewar ya haƙura ya ɗauki kujerarsa, ibawo wanda suke da dama dama da suke taimakon al'umma su shigo su cigaba da taimakon al'umma a jam'iyyar APC.
Amma shi AA Zaura yana tun lokacin da ya ɗauko gabarin yin wannan aiki yake jan kunnen ku 'yan siyasa, yana cewa wannan aikin da yake ba yana yi ne don siyasa ba, yana yi ne don a tsaftace Kano. Ku kuma gashi yanzu kuna ƙoƙarin ku siyasantar
To dan a tsaftace Kano, ina zuwa, idan AA Zaura iyayen dan a tsaftace Kano, kuɗin mu muka bashi? Ba mu muka bashi ba. Kuɗin 'yan jihar Kano yake yi wa. Da haka zalika kuɗin sa ba na 'yan jihar Kano ba ne ba. To da haka muna neman sa ya zo ya nemi hanyoyin da zai biya amfani da kuɗin 'yan jihar Kano domin ya amfana 'yan jihar Kano gabaki ɗaya. Kamar yadda muka gayyace shi a takarar sanata, aka je aka ɗauko mana sanata wanda ba za mu taɓa yin sa ba, ba za mu ƙara yin sa ba. Sanata ɗan ba ƙara wanda mu giran ɗin ma na Kano Central ba mu san inda ake kaiwa ba. Tun daga giran ɗin Kano ta Arewa, Barau Jibrin Mali yana aiki, yana raba mashina, yana raba motoci, har sauran mutane ma suna amfana wanda ba 'yan Kano ba ma 'yan zone ɗinsa ba ne ba, duk Kano ake amfana.
Wai duk
ga Kawu Sumaila, iya abubuwan da ya raba shi ma Kano ta Kudu duk an raba.
Duk amma mu a jihar aikace-aikacen da sanatan Kano ta Tsakiya yake a garin nan
ba. Me yi? Me yi?
Ko dai ba Kano ta Tsakiya?
A Kano ta Tsakiya nake, dan karamar hukumar Local Government ne ni. Idan kuma ni abin da nake so, bari in ga maka wani abu da 'yan Kwankwasiya. Shi mai abin faɗa baya zagi, faɗa yake. Ka gane? Mu idan muka zo ba ma suka a siyasa, ba ma zagin kowa. Amma ka fito ka ce ai ga abin da sanata Rufa'i Sani Hanga i kaza i kaza i kaza, dan Allah ka ɗauki aikin Kawu Sumaila rabi ka kwatanta da sanata Rufa'i Sani Hanga. Ka ɗauko aikin Barau rabi ka kwatanta da sanata Rufa'i Hanga. Kano Central Local Government 15 ce. Mun fi kowa gram, mun fi kowa kaso. Ni ba musamman a wannan kwamiti ma yake ba ma shi.
In dambu yayi yawa baya jin mai.
A to ina yau muka yi? Ba yau muka yi ba. Ba yau muka yi ba. Ina Kano Central? Mu da 'yan majalisun mu a Kano Central da kuma sanatan mu, mu wallahi tallahi mun san me suke yi.
Aikensa aka yi zai su mana wakilci. Shi yasa duk sanatan da ya ba maimaitawa.
Sai dai ku je da jam'iyyar da rigimar jam'iyyar ku ta yi.
Za mu ci za mu in Allah yadda kuma za mu yi nasara. Da haka zalika mu muna goyon bayar Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a matsayin takarar gwamna 2027. Kuma in Allah da Zaura yana ga Allah, kuma Zaura yana ga mu. Kuma in Allah za mu san duk hanyar da za mu bi tun daga kan matakin yan arewa sahu, 'yan makaranta, 'yan jami'a, 'yan group. Kowa yanzu a siyasa ba jahili ba ne, yana gane kansa, domin kowa ya je ɗauko hanyar da ya ga zai amfana kansa. Domin in ma taliya ce, ai an zaɓi taliyar a baya, mai taliyar ta yi? Da haka zalika wanda ya amfana al'umma a matsayin bashi da aikin gwamnati, da haka zalika shi muke so izo ya amfana al'umma a matsayin kuɗin gwamnati na jiha, ya amfani da su, ya karɓo giran ɗinmu, ya amfani da wayewarsa da gogewarsa, ya fito da tsare-tsare inda matasa su san kansa. Amma yanzu mu san kanmu ba.
Na saƙon ka na ƙarshe.
Sakuwa na ƙarshe, ina fatan 'yan jam'iyyar APC, 'yan jam'iyyar PDP, 'yan jam'iyyar NNPP da duk wanda yake kishin al'ummar jihar Kano su fito kwansu da kwarkwata domin kaɗawa Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura wuri a 2027.